Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa da tashar Sautin Hikima. A shirinmu da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a inda Raihana take haƙura, take sa wa zuciyarta haƙuri game da rashin masoyinta da ta yi, Amir, wanda Allah ya masa rasuwa. Ta ɗauka ƙaddarar ta ce, haka Allah ya tsara mata. A nan ne muka kwana, yanzu kuwa za mu ɗora. Kusan awa 2 suka ɗauka suna kwaɓe-kwaɓen meat pie, donut da cincin, sai kuma dambun naman kaza da Raihanan ta sarrafa shi da kanta. Duka wannan idea ɗinta ce da ta ce wa Rumana ta yi wa Rayyan ɗin, saboda tana iya tuna labarin da yake basu wancan tafiyar na daɗewa da ya kafin taste da spices na girkin garin ya bi harshensa. Sai da suka gama tsaf, Rumanan ta ce ta mata mai wuyar, ta je ta kwanta ta huta, ta bar ta ta soya. Murmushi tai tana yaba irin ƙaunar da ke tsakaninsu. Har yau wani rarrashin ta suke, suna duba damuwar da ke cikin zuciyarta. Dawowar ta ɗakin ya kasance ita ɗaya, sai tunani kala daban-daban ya dinga bujiro mata. Sanye take da wani material silk ɗinkin doguwar riga umbrella mai dogon hannu ruwan sky blue mai zanen hadari, kanta babu ɗan kwali, amma yana matsu da ribbon kalar kayan jikinta mai laushi. A hankali ta miƙe ta isa ga locker ɗinta, ta janyo wadda ke shirye da littattafai kala daban-daban, kama daga na karatu da kuma na rubutu. Ɗagawa ta dinga yi tana dubawa, idan ta ya faɗa kan wani littafi mai kyau ruwan hoda turare da mai haske wanda Rayyan ya taɓa aiko musu da shi. Aƙalla ya ƙunshi shafi 60, ta san kuwa ya ishe ta rubuta duk abin da take so. Sai ta ciro shi haɗe da wani biro, ta dawo bakin gadonta ta ɗora ƙafafunta duka saman gadon. Shiru tai tana tunanin me za ta rubuta. Murmushi ta saki daga bisani, sannan ta fara rubuta duk abin da ya zo ranta. Sannu sannu sai gashi tana shirin tasan littafi dangane da rayuwarta, tun daga ran da ta san me take a duniya, ƙuruciyarta da ƴar uwarta Rumana da Rayyan. Wani abin idan ta rubuta ta yi murmushi, wani ta girgiza kai, wani kuma ta share ƙwalla, musamman mutuwar abbanta da ta tuna da zamtowarta ita kaɗai a inda bata saba rayuwa ba, wato garin Kano, gidan abbanta Yusuf. Sai take jin wani daɗi, yanayin yana mata daɗi, ji take tamkar tana hira da wani ne rubutun da take, tamkar tana gaya wani damuwarta ne da ita ɗin wace ce. Tsaye yake kanta, hannayensa haɗe a ƙirji, yana biye da duk wani harafi da ta rubuta ba tare da ta sani ɗin ba. Shi kansa sai ta rubuta wani abin sai ta tuna masa da moment ɗin. Yakan yi murmushi lokaci bayan lokaci. Ta yi rubutu mai tsawo kafin ta faɗo fagen da bata san ta faɗo ɗin ba. Rubutu ne kamar haka: Na guje shi irin gudun da ɗan adam kan iya yi wa ajalinsa. Na guje shi gudun da ban taɓa yi wa wani abu ba a rayuwata. Na rufe zuciyata saboda shi. Na hana kaina dukkan wani ‘yanci dalilinsa. Ashe yana biye da ni, ashe yana zai riske ni, sannan zai kuma wahalar da ruhi da gangar zuciya da ma rayuwata baki ɗaya. Na fara son Rayyan tun ban san so ne ke yawo a zuciyata ba. Na fara son sa tun lokacin da bana zaton ƴar uwata ta fara son shi. Na fara son shi lokacin da nake tsammanin tsoronsa nake ji. In fact, ina zaton da son shi aka haife ni. Nakan ji bugun zuciya duk lokacin da aka ambaci sunan shi tun ina gaban iyayena kafin zama ya haɗa mu da shi. Ashe duka so ne wanda yarinta da tsoro duka suka haɗu suka ɓoye shi. Ban farga da mugun tarkon da na faɗa ba sai bayan wani lokaci da hankali ya game jikina, wanda zuwa lokacin ya yi mini nisa baya ƙasar. Zuwa kuma lokacin na makara, saboda tun soyayya ta yi nisa tsakaninsa da ‘yar uwata. A lokacin da ya bujiro min da buƙatarsa, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba zan iya maida masa raddi kan abin da ya nema ba, ba zan iya sallama masa kaina ba, ba wai don bana son shi ba. Hasali ma na fi duk wata halitta da ke doron duniya ƙaunarsa, sai dai da ya riga ya mallaki zuciyar Rumana ‘yar uwata, wadda nake jin ta tamkar ciki mahaifa guda muka kwanta, nake jin ta har cikin jini na. Na riga da na sadaukar wa ‘yar uwata Rayyan sadaukarwa ta har abada, domin ta cancanci fiye da haka ma a gurina. Na sallama wa Rumana farin ciki na, soyayyata da kwanciyar hankali na, na bar mata shi har abada. A hankali jikinta ya raunana kamar yadda zuciyarta ta raunana, sai ta gaza ci gaba da yin rubutun sakamakon dishi-dishin da ta fara gani saboda rashin glass kan fuskarta. Ga wani irin zafi da zuciyarta ke mata, sai ta kifa kanta kawai saman littafin ta soma shashsheka don ta gaza ɓoye sautin. Zare biran da aka yi daga tsakanin yatsunta ya sanya ta ɗago kai, zuciyarta na wani matsanancin bugu. Gazatanta Rumana ce, sai dai saɓanin Rumanan sai ta ga Rayyan ne. Da sauri ta janye littafin tana ƙoƙarin rufewa. Bai hana ta ba don yana biye da ita, ya riga da ya gama karanta komai. Zagayowa ya yi gabanta ya zauna gefen gadon har gwiwarsu na gogar juna. Ta yi yunƙurin janyewa daga gurin saboda tsoron kada wani ya shigo ya gansu, sai dai ya hana mata hakan. Ƙasa ta yi da kanta don ba za ta iya jurewa kallon ƙwayar idon da yake mata ba. Ƙarya kike, Raihana.
Ƙarya ne da kike ikirarin kin fi kowace halitta da ke doron ƙasa ƙaunata. Dalili kuwa ban ga hakan ba, ban ga alama ba Raihana, ban ga alama ba, ya faɗa cikin zafi. Kallo ɗaya za ka yi masa ya gaya maka zuciyarsa ta fasa take, sai ta sake sadda kanta kawai, ganin yadda lokaci guda idanunsa suka kaɗa suka koma launin ja. Tabbas ba zai yiwu. Tabbas da zai yiwu da kuma akwai dama da ta ciro masa zuciyarsa ya gane wa idanunsa, sai dai ba ta da buƙatar hakan, ta fi so ya tafi a yadda ya ce yanzu su tafi a bata ƙaunar tasa. Raihana, ya kira ta cike da zafi, bata dube shi ba, shi ma bai damu ba ya ci gaba da, na baki dukkan wata dama da ta dace. Shiru da na yi da maganar mu, na yi ne don na baki dama da ‘yancin da kike da su. Na baki damar gamsuwa da kanki cewa zaki aure ni ni Rayyan. Na baki dama wadda ko da mun je gaba da maganar mu ba mu da mabambancin ra'ayi, amma na fuskanci baki da adalci, hakan yasa kika kasa mana adalci ni da ke. To ina so na sanar da ke wannan ce damar ki ta ƙarshe. Wallahi, wallahi, wallahi. Kin ji na rantse miki, ni Rayyan, matuƙar na dawo daga England biki tsai da shawarar da za ta zama adalci tsakanin mu ba baki ɗaya, ko da yarda ki ko babu zan sanar da magabata, kuma sai na aure ki ko ta halin kaka. Ƙarshen ƙiyayya ki kashe Rayyan a daren da kika zama matar shi. Fine, wannan ya rage naki, ya faɗi yana miƙewa ya gyara t-shirt ɗin jikinsa sannan ya sanya kai zai fice. Cike da ƙarfin hali ta ce, sai mu gani ai, yadda ba a yi muku auren dole ba wallahi ni ma babu mai yi min. Har ya ɗaga labulen zai fice sai ya sake shi kana ya waiwayo, murmushi ya saki sannan ya ce, za ki gani kuwa, ki jira lokaci shi ke da amsa, ya faɗa kana ya fice abinsa. To fa mai sauraro, ka ji wata turka-turka da ƙarfin hali, ko ya za ta kasance? Mu je dai zuwa. Za a iya cewa tarihi ne maimaita kansa kamar wancan karan tafiyarsa Ingila na farko cikin filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Sai dai wannan karan akwai bambance-bambance masu tarin yawa. Tsaye take gefe guda haɗe da hannayenta, kanta na kallon wani sashen daban. Sai ka rantse da Allah bata san me Rayyan da Rumana ke yi ba, duk da ta yi ƙoƙarin janye zuciyarta daga lamarin su. Amma kunnuwanta na iya jin komai. Kwance take saman kirjinsa tana zubar hawaye, yayin da shi kuma hannun shi ɗaya ke gadon bayanta yana shafawa alamun rarrashi. Idanun shi kafa kan Raihana da ta yarda ko sau ɗaya su haɗa idanu, yana jin duk cikin su babu wanda ke jin abin da yake ji cikin zuciyarsa. Dauriya da dakiya kawai yake gwadawa irin ta maza. Da ƙyar ta samu ta tsagaita kukan sannan ya raba ta da jikinsa ya dube ta. Sai ki kira su sun kimi sallama ko? Murmushi ta sakar mishi sannan ta karasa inda Raihana take. Hannunta ta riƙe wanda ya sanya Raihanan juyowa ta dube ta, fuskar ta cike da damuwa, yanayin idanunta a birkice. Lafiya Sisi? Rumana ta tambaye ta. Murmushin yaƙe ta saki a hankali sannan ta girgiza kai. Babu komai Sisi na. Me kika gani? Kawai ban jin daɗin jikina ne. Cuta kike a tsaitsaye Raihana, kuma kin ki yarda da magana ta. Har yanzu kin kasa yarda da ƙaddarar rashin Amir. Tabbas babu abin da ya fi rabuwa da masoyi zafi. Ko ni yanzu ni kaɗai na san me nake ji tafiyar da yaron Rayyan zai yi na wata 6. Bari ke da kuka yi rabuwa, rabuwa ta har abada, ki yi haƙuri. Allah zai maida miki mafiyinsa, insha Allah. Kai kawai ta iya jinjinawa. Babu shakka baka taɓa sanin muhimmancin abu sai lokacin da ka rasa shi. A yanzu take sake jin rashin Amir ɗin sosai, take kuma sake jin maraici cikin jikinta gaba ɗaya. Ta rasa abbanta, ta rasa Amir, sannan gashi finally ta rasa Rayyan. Tabbas jarabawa ce sosai cikin rayuwarta da Allah ke raba ta da waɗanda take da buƙatar zama da su, tana fata kuma za ta cinye ta. Mintuna 5 ya rage a fara neman su, don haka ya dubi Raihana a gaggauce sannan ya ce, haka ake sallama da mutum? Kin koma gefe guda kin tsaya cike da dakewa da basarwa, gefe guda kuma sai ka tsammaci wasa ne ta ce masa. Ina laifi na ma da na rako ku? Madalla, zan miki tuni dai. Kada ki mance da maganar mu, ki jirayi dawowata. Wace magana ce ni aka ware ni ba a gayan ba? Wariyar launin fata za a nuna? Rumana ta faɗa a shagwabe. Gaban Raihana ya buga, ta saki ajiyar zuciya sanda ta jiyo Rayyan na faɗin, me kike ci na baka na zuba? Ki bari na dawo mana, ni da kaina zan gaya miki. Murmushi ta saki kana ta ce, Allah ya dawo min da kai lafiya to. Amin my angel, ya faɗa yana kisan ɗinta a goshi. Share ƙwalla ce tana ɗaga mishi hannu, ya juyo ya dube su baki ɗaya kafin ya ƙarasa ficewa ganin su. To, za mu iya cewa ya tafi ya bar kowaccensu da zazzafar soyayyarsa cikin zuciyarsa, yayin da shi ma yake can yana dakon nasu. Sau tari ta kan ga kewar Rayyan da Rumana ke yi nafila ce akan tata. Dalili kuwa shine, ita tana iya faɗa Tana iya bayyanawa, hakanan tana da 'yancin nunawa. Ita kan ba ta da wannan 'yancin sam. Ta sha ganin kiransa amma sai ta share ta ki ɗagawa, wanda idan ya ga hakan sai ya cillo mata saƙon karta kwana na MSM, tunda ita ba chatting take ba. Kalaman soyayya ne dan ƙara a cikinsa da kuma sake jaddada mata ƙudurinsa na babu gudu babu ja da baya, ta jirayi zuwansa. Duk sanda ta karanta hakan ƙirjinta kan tsananta bugawa, duk da cewa bata taɓa mancewa da maganar tasa ba. Kullum wayewar gari da ita take kwana, da ita take tashi. Addu'a sosai kawai ta tsananta tare da neman mafita wajen Ubangiji, dan ta lura Rayyan ya shallake tunaninta. Kwanci tashi babu wuya wajen Allah. Hakanan yau da gobe bata bar komai ba, sai gashi Rayyan na dosar wata na huɗu tafiyarsa, watanni 2 kacal suka rage masa ya dawo. Cikin satin da ake ciki jikin Hajiya Babba ya motsa har ta kai ga kwanciya a asibiti. Ran da a kwantar da ita suna makaranta, Ummi ta yi musu waya ta gaya musu idan sun tashi daga lecture da wuri su yi abinci su kawo asibiti, suna can su tadda ta. Karfe 5 saura suka isa asibitin, suka fara bin kwatancen ɗakin da suke. Suna shiga barandar da za ta sada ka da keɓantattun ɗakunan, Ruma na taika cibis ta ƙawarta suka gaisa da Raihana. Ba za ta juri tsaiwa ba, don haka ta gaba tana duba lambobin ɗakunan. Ɗaki na uku ta murɗa ƙofar ta tura tare da yin sallama. Mutum uku ne cikin ɗakin banda marar lafiyar da ke kwance ta huɗu. Biyun mace da namiji saman kafin da ke shimfiɗa a ɗakin suna hira kaɗan kaɗan. Yayin da ɗayan wanda da alamu ya girme musu yake zaune kan kujera, hannun shi ɗauke da waya yana danne-danne, wanda shigowar ta ya sanya shi ɗaga idonsa. Ganin ba ɗakin su ba ne ya sanya ta cewa, "Sannun ku, ya masu jiki?" Waɗanda ke saman kafet ɗin ne suka amsa mata da cewa da sauƙi. "To, Allah ya ƙara afuwa." "Amin ya Allah," suka sake amsa mata har na kan kujerar. "Hala ɗakin gaban nan ne ɗaki na uku ko?" Wannan karan macen ce ta amsa mata da eh shine. "To na gode," ta faɗa da hanzarin da ta fice. Kana ta rufe musu ƙofar saboda zuba mata ido da na kan kujerar yayi kamar wani sabon maye. Sun samu jikin Hajiyan da sauƙi, ba laifi alhamdulillah. Raihana na gefen Hajiyan na mata hira kaɗan kaɗan tana amsa mata. Ba su tashi tafiya ba sai wajen 8 na dare. Sun tsaya jiran Halima ƙanwar Daɗi Dalhatu da za ta kwana da Hajiya, gashi bata zo ba. Uncle Salis ne ya kira ta, ta shaida masa cikin Nuwaira yarinyar take ciwo, wallahi shi ya sanya ta yi jinkiri, amma ga ta nan zuwa. Dadi Dalhatu ya ce ta zaman ta kula da ita, Allah ya bata lafiya. Ganin ana shirin zuwa ɗauko Hauwa'u ɗaya ƙanwar ta sai ya sanya Raihana ta ce a bar ta ita za ta kwana. Daɗin ya dube ta ya ce, "Ki yaya kuma Raihanatu da makarantar idan banda abinki?" "Ai Daɗi, gobe da jibi duk bani da lecture, ba zan ma shiga makarantar ba." "To shikenan, yayi kyau, Allah ya miki albarka." "Amin Daɗi." Ya juya ya dubi Rumana, "To kefa?" Sai ta ɗan yamutsa fuska. "Zuwa zan dinga yi ina komawa." Ko kafin ta ƙara shema Hajiyan ta tare ta cikin muryar marasa lafiya, "Ban so ma ki zauna, Raihan ta ishe ni. Dama ni ma ba zama zan yi ba. A hana mutum wayar dare haka kawai," ta faɗa ciki ciki tana ficewa ɗakin. "Za ki ci ƙaniyarki," in ji mamar Rumanan ta faɗa ɗin, ita ta ji me ta ce. Bayan tafiyar su hirarsu suka ci gaba yi da Hajiyan, sai da ta gaji da kwantar da ita ta gyara mata rufar, sannan ta fita don siyo musu ruwa da ba su da shi ta sanya cikin firij ɗin ɗakin. Saura kaɗan su yi gware ya ɗan ja da baya tare da cire earpieces ɗin kunnen sai yana ƙare mata kallo ya furta, "I'm sorry, ban kula ba." Kai kawai ta kaɗa ta kewaye shi ta wuce, ya bi ta da ido. Da safe Ummu ce ta fara aiko da breakfast. Awwalu ta aiko, gashi yayi wuri ba su fara bari ana shiga ɓangaren nasu ɗakunan ba. Dan haka yayi kiranta ta fito don ta karɓa kamar jiya da shekaran jiya. Yau ma yana tsaye bakin ƙofar nasu ɗakin ya bi ta da kallo kamar yadda ta fuskanci kusan ko al'adar shi ce haka oho masa. Ɗauke kai ita ma tai kamar kullum ɗin ta gaba abinta. Ta fara ɗauko kwandunan farkon don ba za ta iya ɗauka duka ba. Da ta dawo ta tadda shi bakin ƙofar ba, ta shige ɗakin su ta ajiye, sannan ta sake fitowa. Yana tsaye bakin ƙofar ɗakin hannun shi riƙe da ɗaya kwandon, murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Ina kwana? Dan na ga baki son kula kowa, ko ɗakin mu biki sake shiga kin gaida mamar mu ba." Yayi maganar yana miƙa mata kwandon. Amsa ce kawai tare da ce masa nagode, ta juya ta koma ciki. Ta gama ba wa Hajiyan ti kenan aka turo ƙofar. Idan bata manta fuskar budurwar da ta gani ce shekaran jiya a maƙotan ɗakin su. Gaisawa suka yi ta yi wa Hajiyan sannu da jiki sannan ta ce, "Dan Allah ko zaki taimaka min na ɗaga Hajjaju, zan bata ruwan zafi za ta sha magani. Lokacin shan maganin ta ya kusa. Gashi ya Ammar ya fita bai shigo ba har yanzu." "Ba komai yarinya, Allah ya sauwaƙe. Raihana, je ki ku ɗaga ta." "To," ta amsa wa Hajiyan sannan ta ajiye kayan hannunta ta bi bayan ta zuwa ɗakin. Tare suka ɗaga Hajjajin da budurwar mai suna Fatima. Ta so tafiya amma Fatima ta ɗan tsare ta da surutu. Ta lura mai yawan magana ce. Taku za ta zo ɗaya da Sisina.
Raihana ta raya cikin ranta. Da kaya a hannun shi ya shigo ɗakin Fatima ta karɓa tana masa sanin da dawowa. Raihana ta miƙe tana musu sallama za ta fice. Lokacin da yake tambayar ta waye ɗaga Hajjaju, ta gaya masa ita da Raihana ne. Tana bakin ƙofar ficewa ya biyo bayan ta ya cin mata lokacin da take gab ta shiga nasu ɗakin. Amma ai ko godiya kya tsaya 'yan mata ne miki ko? Ba ya gaya maka ni budurwa ce? Matar aure ce ni, ta faɗa don ta soma lura da take-taken sa. Dariya ya saki kan ya ce, ni ko biki mun kama da matar aure ba sam, amma tunda kin ce haka mu je a hakan, ni ma mijin aure ne. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma dan Allah idan ba za ki damu ba zan iya samun lambar wayarki? Kai ta kaɗa ta tura ƙofar ɗakin nasu tana shirin shigewa ta ce ba ni da waya. Sannan ta mai da ƙofar ta rufe. Idanun Hajiya na kanta. Ke da waye ke cewa baki da waya? Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce wani ne Hajiya. Har yau baki bar korar samari ba kenan Raihana? Kada ki manta, ke fa ba yarinya bace. Haka nan wanda ya mutu baya dawowa. Ya kamata ki haƙura haka nan ki bar wa Allah lamarinsa. Ki fidda wani mijin kuma. Amir ki masa addu'a. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa. Shiru ta yi tana haɗiyar zuciya, ita kam ta gaji da wannan walagigi haka, tana buƙatar bigire guda da za ta tsaida zuciyarta ko ta hushacce ta da kanta da zuciyarta ta ma. Sosai Fatima ta dinga shige musu, da yake mai surutu ce ita ma sai nan da nan aka saba da ita, musamman Rumana da ta samu abokiyar yi. Su Hajiya babban aka fara sallama, don haka suka tattara komatsansu suka bar sa a asibitin. Ranar farko da ya so mai kiranta ta yi mamaki sosai kan inda ya samu lambar wayarta, daga baya kuma ta yi zaton Fatima ce ta samar masa gun Rumana, dan da ta tambaye ta dariya ta dinga yi ta ce kawai ki bashi dama. Sauraron sa kawai take yi shi ma dan ta huta da surutun ta ki kula kowa, amma ji take son bai mata ba. Yadda ta ji Amir ko rabin haka ba ta ji Amir ba a zuciyarta, amma ko banza yana ɗebe mata kewa saboda mutum ne mai iya labari, tsara zancen daban dariya. Wannan dalili ya sanya lokaci lokaci idan ta so takan ɗaga kiran nasa, duk da shi ma ɗin bai damun ba mai damun mutum ba ne a waya. Don ko gidansu bai matsantawa sai ya zo. Idan ya tambaye ta yaushe zai zo, ta ce ba yanzu ba. Ya ce sai yaushe, sai ta ce nan gaba. Yakan ce to Allah ya nuna mana lokacin. Haka kuwa yana mata daɗi sosai. Sosai Fatima suka saba da Rumana dan tana ziyartar su lokaci lokaci, duk sanda kuwa za ta so din baka rasa ta da wani sako daga hajjajin su. Ta lura matar na son ta sosai, haka ƴan gidansu Ammar din suke son ta. Abin har mamaki yake bata yadda suke nuna mata ƙauna, amma Fatima ta ce yayin nasu ne ya kai shekara kusan 38 babu aure, kuma shine babba a maza. Haka nan bai taɓa kawo wata ya ce yana so ba. Kullum zancensa aure lokaci ne. Da kawunsu ya matsa masa na zancen aure sai ya fara wasan ɓuya da shi, bai yarda su haɗu. Da yake shekara 10 baya Allah ya yi wa babansu rasuwa. Hakan da Fatima ta gaya mata yasa ta rage mamaki kan yadda suke nuna mata ƙauna, dan ba wadda Fatima bata zo da shi ba ya ga Anti Raihana. Rana ta farko da ta yarje masa ya ziyarce ta, tare suka zo da abokinsa ko a ce aminin sa wato Maisara, komai nasu iri ɗaya hatta da takalmin kafar su. Hakanan shi ya shaida mata ƙarfin amintar da ke tsakanin su. Ya iso mata hannun shi fal da tsaraba daga hajjajin shi. Tana mamakin yadda Hajiya ke son ta da ji da ita, amma ba abin mamaki ba ne yadda ta lura cewa Hajiyan na ji da Amar ɗin bisa ga dukkan alamu. Abokina, ni fa ina ga ayi abin nan da wuri fa kafin kwaɗo ya maka kafa, cewar Maisara kenan wanda ke duban Amar. Ajiyar zuciya Amar ɗin ya saki yana duban Raihana. Ni ma abin da nake so kenan abokina, sai dai gimbiyar ce har yau nake ga kamar ban karɓi ba. Baka ga da yadda ta amince na zo mu gaisa ba? Maisara ya dubi Raihana. Gimbiya Raihana, abokina ya faka mu da yawa, ya kamata a rage masa wahalar haka nan a bashi dama ya fito, ko kuwa? Murmushi kawai Raihanan ta sannan ta ce, me kuke ci na baka na zuba? Gaggawa ai aikin sheɗan ne, mu bi komai a sannu har lokaci yayi. Ajiyar zuciya Amar ɗin ya saki sannan ya ce shikenan, Allah dai ya nuna mana lokacin. Amin. Maisara ya amsa musu. Turmin atamfar da umminta ta siya mata ta haɗa da turare ta baiwa Amar ɗin ta ce kai wa Hajjiyan, dan ta rasa me za ta baiwa dattijuwar. Suka yi sallama bayan ya ajiye mata kuɗi shi da Maisaran, amma sam ta ki amsa dan bata taɓa yarda ta amshi kyautarsa ba, ta ce ta Hajjiyan ma ta isa. Akalla sun shafa awanni kusan 2 suna waya. Raihana na kwance saman gadonta tana duba wata jarida da Abba ya bata take dubawa da safe, don idan ya gama din dama ita yake baiwa, dan ya santa da maitar karance-karance. Ta yi nisa cikin tunani har Rumanan ta iso gare ta bata sani ba, sai da ta sanya hannu ta bubbuga bayan ta sannan ta ɗago. Haba Sisi, karatu ko tunani? Amma jarida kika gani a hannuna ko ƴan rainin hankali? Dariya Rumanan ta saka tana cewa Allah ya baki haƙuri. Idan ma tunanin Amar kike waye isa ya hana ki? Ungwanan yayi Rayyan ne ya ce na baki wayar. Yana ta kiran naki layin is switch off. Kamar ta ce ba za ta karɓa ba dan kada Rumana ta nemi ba a san abin da yasa wanda ba ta da amsar sa yasa ta karɓa ɗin.
Tana sane ta kashe wayar dan ta ga saƙon shi na zai kira ta anjima. Juyawa Rumanan ta fice tana cewa, "Bari na ɗauko mana abincin mu." Ringin wayar ta dinga yi tana hannunta, amma ta kasa ɗagawa. Yadda bata ɗaga ba haka bai fasa kira ba har kusan minti 5 gajeren saƙo ya shigo. "Mafi kyau shine ki ɗaga kirana, idan kika yi kuwa duk abin da zai biyo baya kada ki kuka da ni." Da hanzari ta goge saƙon, wanda ganin hakan har wani kiran ya shigo ta ɗaga bata sani ba. Ganin kiran ya ɗago ɗin ya sanya ta karawa a kunnenta. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Ba maƙaryaciyar soyayya nake miki ba wadda za ta sanya ni barin ki da wuri haka duk da ƙoƙarin ki na nisan ta kanki da ni." Karo na farko muryarsa ta daki dodon kunnenta tun bayan watanni 5 da sati 2 daidai da ta yi rabon da ta ji ta. Murya ce ta musamman cikin kunnuwa da zuciyarta, ba wai don tana son shi ba, a'a, tun dama can Allah ya masa baiwar kyau, kwarjini, haka ya masa baiwar daɗin murya. "Ko da ba za ki amsa ba, zan isar da saƙona gare ki. Ina son ki har yau, Raihana. Son da nake miki bai taɓa canjawa cikin zuciyata ba daidai da saƙon guda. Ina mai miki albishir ɗin ki saurari isowa ta nan da sati 2 insha Allah. Ban ce ki sanar da kowa ba. Ke ma ɗin dan na sake tunatar da ke alƙawarin mu, ko in ce alƙawarin da na ɗauka wa kaina, wanda nake tabbatar miki wannan karan babu abin da ya isa ya sauya shi banda ƙaddarar Allah. Ki bacci mai kyau, sahibata." Ya ƙara shi zancensa yana mai kisin ɗin wayar wanda ya ratsa kunnenta zuwa gangar jikinta, ya kuma haifar mata da tashin tsigar jiki wadda ke cakuɗe da tsoro da fargaba. Rayyan na nufin nan da sati 2 ya dawo? Haka na nufin bayyanuwar wani babban asiri da ke rufe. Wannan na nufin bayyanar soyayyar da Rayyan ke mata ga Rumana, Abba, Ummu da duka sauran iyalin guda uku. Wannan na nufin za ta iya zama matarsa, kishiyar Rumana. Kai ta dinga girgizawa ita kaɗai, tana ji har cikin zuciyarta ba za ta iya lamuncewa hakan ba, ba za ta iya lamuncewa kallon da duniya za ta mata ba. Ta tabbatar cewa mutane ba za su taɓa bin ba'asi ba, mutane ba za su taɓa yi musu uzuri ko adalci ba, za su kalle su ne a butulu, maciya amana. Amma tura ta mutanen, shin da wanne ido ita Rumana za ta dube su su duka biyun? Ta gwammace da hakan ya faru gwara ita ta rasa farin cikinta, kai ba ma farin cikinta ba, har zuciyarta ta a shirye take ta sadaukarwa da Rumana da su baki ɗaya. Bata san yadda ta iya sauke wayar daga kunnenta ba, ta dai samu kanta da rarumo wayar ta kunna ta. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan komai ya hau saitinta, ta lalubo lambar Amar, hannunta na rawa ba tare da wani dogon tunani, nazari, hasashe ko hangen nesa ba. To fa masu sauraro, yau ake yin ta. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya dawowar Raihan za ta kasance, me kuma Raihana take shirin aikatawa. Duk amsoshin waɗannan tambayoyin suna cikin episode na gaba.